Yarena Addinina, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Suhaib ya isa ƙofar gidan ya iske cincirindon mutane da mai gari da 'yan fadarsa. Ga 'yan sanda na ƙoƙarin haɗa tear gas za su jefa cikin ɗakin. Malamai na bin katanga suna tofa addu'a. Amma an rasa mai shiga ciki, saboda an riga an faɗa musu irin bala'in da suke cikin ɗakin. Suhaib na isa wajen, mutanen gari suka ce, "Yauwa, ga mai iya shiga wajenta." Suhaib ya ce, "Ku dakata, zan shiga in fito da ita. Kar ku saka mata tear gas." Kafin su mahaifinsa su iso, Suhaib ya shige ɗakin. Sai su ma suka tsaya a gefe suna kallon ikon Allah. Ya shiga ya iske Iman zaune tana duban bakin ƙofa, amma jajayen ƙyallayen nan babu a jikinta. Ya ƙarasa gare ta ya yi mata sallama, ba ta amsa ba. Sai ya durƙusa a gabanta ya fara bayani akan ta fito za su tafi wani gari. Ta buɗe baki ta ba shi labarin abin da ke faruwa a waje ta ce, "Babu garin da za mu tafi. Malamai da 'yan sanda ne za su fita da ni daga garin. Ka je ka ba su labarin ba zan fita ba, sai dai su kashe ni. Mutuwa nake so. Mutumin da ya kashe, hukuncinsa a kashe shi, na fi so a kashe ni." Hawaye ya kwararo daga idanuwanta. Sai Suhaib ma ya fashe da kuka, ya tashi ya fita wajen jama'a. Ya shaida musu saƙonta. Wani malami daga cikin malamai ya ce, "Ka je ka ce mata, ta fito za a kashe ta, in har an bincika hukuncin kisa ya hau kanta." Suhaib kuka yake ya koma cikin ɗakin da Iman take, ya shaida mata ta fito sun ce za su kashe ta. Wannan karon murmushi ta yi. Suhaib ya ɗauko mata hijabinta ya ce ta saka, saboda akwai maza da yawa a waje. Iman ta girgiza kai ta ce, "Ni da za a kashe ni, me abin saka hijabi? Ba zan saka ba." Suhaib ya girgiza kai tausayi. Ya sukuikuye hijabin ya ɗauko mata jakar kayanta da takalmanta. Iman ta miƙe, tafiyar da kamanninta sun dawo daidai. Ta dubi Suhaib ta ce, "Har yanzu ni musulma ce. Idan aka kashe ni, a yi min wanka, a yi min sallah, a yi min sutura irin ta addinin Musulunci. Ina son Musulunci." Sai hawaye ya zubo daga idanuwansu su duka. Suhaib ya ce, "To na ji, amma ki saka hijabinki, sai ki fi kama da musulma. Sai su yadda mu yi miki sallah." Ta karɓa ta saka hijabin suka fito. Jama'a sun yi mamakin Iman sanye da hijabinta, a nutse yadda take da. 'Yan sanda da malamai sai jikinsu ya yi sanyi, suna faɗin, "Yarinya nutsatsiya haka a ce mata mayya? Wataƙila ma baƙin ciki ne ya yi mata yawa ta shiga wannan hali." A gindin ƙatuwar bishiya aka shimfiɗa tabarmi da kujeru aka ce ta zauna. Za a yi hira da ita, a yi mata tambayoyi kafin a kashe ta ɗin. Iman ta ƙi zama ta ce, ita dai kawai a kashe ta, babu hirar da za a yi, ta gaji da duniyar. Malamai suka ce babu yadda za a yi su kashe ta ba su ji wa da wa ta kashe ba. Don sai wanda ya kashe wani sannan a kashe shi. Da ƙyar Suhaib ya lallashe ta ta zauna a kan wata tabarma. Suhaib ya ajiye jakar kayanta ya zo ya zauna a kusa da ita. Mutanen gari mata da maza suka dinga zuwa, a ciki har da Gwaggo da su Naja'atu. Kuka kawai Iman take ta kasa magana. An yi mata tambaya kala-kala, ta yi guda 24, ta ƙi amsawa, tamkar da gangar jikinta ake magana. Ruhinta baya wajen. Ba ƙaramin yi da baki aka yi ba, kafin Iman ta buɗe baki ta fara magana. Labarin Iman. Ta ce, "Maƙasudin shigata wannan mummunan halin na danganta shi da iyayena, su suka ja min wannan baƙar rayuwa. Tun ƙin maganar Allah da abin da Annabi ya zo da shi, sai ɓata, sai kuma ƙuncin rayuwar duniya da lahira. Mahaifina mutumin Gombe ne, Bafulatani ne gaba da baya. Kallo ɗaya za ka yi masa ka ga kamannin Fulani. Fari ne tas, dogo sosai. Sunan mahaifina Lamin, kuma shi ne babba a gidansu, sai ƙannensa mata guda biyu, Hajara da Gambo. Mahaifinsu ya rasu tun suna ƙanana.
Mahaifiyarsa ce kawai take kula da su, sunanta Fatima. Sun sha wuyar rayuwa, kasancewar duk dangin mahaifinsu ba sa kula su. Sun bar mahaifiyarsu da wahalarsu. Ta jajirce sai sun yi karatu. Musamman mahaifina, ganin shi ne babban namiji, babu abin da za ta yi masa irin ta ba shi ilimi. Gara ma matan da su aure suke yi. Shi ne ya kamata ya yi karatu ya sami babban aiki ya riƙe ta, ya riƙe ƙannensa. Ta sayar da shanunsu ba adadi da gona don Lamin ya sami ilimi. Allah cikin ikonsa ya gama sakandare. Daidai lokacin ya yi nisa a karatun Alƙur'ani, ga shi da hazaƙa a duka ɓangarorin biyu. Ya sami admission a jami'ar da ke Bauchi, suka ba shi injiniyarin. Masu ƙwazo da ƙoƙari. Hajiya Fatima, mahaifiyarsa, ta haɗa masa duk abin da zai buƙata na makarantar ya tafi. Mahaifiyata kuwa sunanta Fatrika, ba Musulma ba ce ba. Mahaifiyarta Inyamura ce, mutanen Onitsha. Mahaifinta kuwa Bature ne jar fata. Ya zo nan ya ganta suka yi aure. Daga ƙarshe ya tafi da matarsa can ƙasarsu. A can Allah ya ba su haihuwa suka haifi mahaifiyata Fatrika. Ai dole ta yi kyau, don ta biyo mahaifinta sak, farinsa da gashinsa da hancinsa. Idanuwanta ne irin na mahaifiyarta dara-dara. Duk da mahaifiyarta ma farar Inyamura ce tas, amma farin Fatrika kana gani ka san na farar fata ne. Mahaifiyata na shekara 3, mahaifinta ya rasu. Cikin dare, mahaifiyarta ta sace ta suka gudu Najeriya don ta ga alama dangin mijinta na ƙoƙarin ƙwace mata 'yarta. Mahaifiyata na da shekara 9, mahaifiyarta ta rasu a garin Onitsha. Sai ƙaninta ya ɗauke ta mai suna Uncle Sunday. Aiki ya kai shi garin Jalingo, wato Taraba State. Nan mahaifiyata ta yi karatun sakandare ɗinta, ta samu admission ita ma a nan Bauchi, inda mahaifina yake karatu. Suka ba ta ɓangaren zane da tsara gine-gine. A lokacin mahaifina yana shekara ta uku, wato level 3, mahaifiyata ta shiga level 1. Allah cikin ikonsa, tun sanda mahaifina ya sa ido a kan Fatrika, ya ji duniya babu wacce yake so sai ita. A hankali suka saba, musamman a lokacin jarabawa, wajen karatunsu ɗaya. Kasancewarsu su duka masu nacin karatu ne, har yake koya mata abin da bata sani ba. Bayan sun saba, sai ya fito mata da buƙatarsa cewar yana son ta kuma da aure. Abin da ta fara nuna masa, ya za a yi ya ce zai aure ta bayan yarensu da addininsu ba ɗaya ba ne. Ta nuna masa ta yi zurfi a addininta. Uwa uba, kawunta, mariƙinta, babban muƙami yake da shi a wajen bautarsu, su ne masu bin ƙauyuka suna kira a zo cikin addininsu. Ta ce ta yi nisan da babu wani abu da zai sa ta canza addininta. Mahaifina ya nuna duk wannan mai sauƙi ne, shi ma ba zai bar Musulunci ba ya dawo addininta ba, don shi ma ya yi nisa a addininsa, amma za su iya aure kowa ya yi addininsa. Ta nuna masa wannan abu ba mai yiwuwa ba ne ba, ya bar maganar kawai. Yaran da za su haifa fa, ai za su iya shiga addininsa. Ya yi mata alƙawari duk yaran da za su haifa, ya yarda su bi addininta idan sun ga shi suke so. Tambayar da ta yi masa ita ce, ka yarda da 'ya'yanka su bi addinina? Kai ka ƙi yarda ka bi addinina? Meye dalilinka na yin hakan? Ya kasa amsa mata wannan tambayar. Amsar ita ce, idonsa ya rufe, ya ga wacce yake so, baya tunanin rayuwar 'ya'yansa yadda za ta kasance nan gaba. Wane irin ɓacin ran mahaifiyarsa da danginsa za su shiga idan suka ji ya auri wacce ba Musulma ba? Fatrika a kullum tana nuna wa Lamin ba ta son wannan soyayyar tasu, domin abu ne mai wuya, musamman idan aka koma ɓangaren iyaye. Iyayensa da nata ba za su yarda ba.
Don haka su haƙura su auri waɗanda yarensu da addininsu yake ɗaya. Amma Lamin ya maƙale, shi dai ya ji ya gani, ba gudu ba ja da baya. Ta yi masa wulaƙancin da ko kare ba zai ɗauka ba, don ya ji haushi ya rabu da ita. Duk da tana tsananin son ta ita tana son sa ita ma. Amma tana tunanin gara su haƙura, domin ita babu mutanen da ta ƙi jini irin Musulmai da addinin Musulunci. Lamin ya gama karatunsa ya tafi bautar ƙasa. Ya bar Fatrika a makarantar da take karatun, ita bata gama ba. Allah cikin ikonsa aka tura shi Jalingo garin su Fatrika. A can yake bautar ƙasarsa. Lokaci-lokaci yake zuwa ya gaishe da kawunta, mariƙinta. Ya shaida mashi shi abokin Fatrika ne a makaranta. Wani weekend Fatrika ta zo gida, ta iske Lamin da kawunta har sun saba, hira suke haikan. Ta yi matuƙar mamaki. Ya aka yi Lamin ya nemo gidansu har ya shishshige wa kawunta haka suka saba? Bayan ya gama bautar ƙasarsa ma, sai ya nemi aiki a garin saboda abar ƙaunarsa Fatrika. Duk inda take yana biye da ita. Duk sanda ya shiga Gombe garinsu, sai ya ƙarasa Bauchi wajenta. Haka idan aka yi hutu ta dawo Jalingo, Lamin yana Jalingo kullum sai ya zo gidan su Fatrika. Abin ya fara ba ta tsoro, don kawunta ya fara fuskantar akwai soyayya a tsakaninsu, ba ƙawance ba ne ba. Ta san abu ne marar yiwuwa, tunda tun tana yarinya yake yi mata faɗa ta san ƙawayen da za ta yi a makaranta banda Musulmai. Domin zama da Musulmai za su dinga saka mata wata aƙida har wataran ta ji tana son addinin Musulunci. Amma me? Sai ta ga kawunta da kansa yake nuna mata ta kula Lamin, ta bar wulaƙanta shi. Don yaro ne mai hankali da natsuwa. In har ya ce zai aure ta, ta yarda ta aure shi. Fatrika ta tsorata da maganar kawunta. Ya za a yi da bakinsa zai ce ta auri Musulmi? Ya faɗa mata manufarsa ita ce wata rana za su iya jan hankalin Lamin ya shigo addininsu. Tunda ya nace yana matuƙar son ta kamar ransa. Har ya yarda ‘ya'yansa su bi addininta, shi ma zai iya canzawa ai nan gaba. Fatrika ta yarda da zancen kawunta, daman kuma tana matuƙar son Lamin. Sai ta sakar wa Lamin fuska suka yi ta tafka soyayyarsu. Aka tsayar da lokacin aure, da zarar ta gama karatunta sai ta yi bautar ƙasa a ɗakin mijinta. Duk wannan shirye-shiryen tsakanin Lamin da Fatrika da iyayenta ne kawai ake yi. Iyayen Lamin ba su taɓa sanin akwai wata halitta a duniya ba wai ita Fatrika, balle zancen aure a tsakaninsu. Don su a ɓangarensu har sun tanadar masa wacce zai aura a dangi. Yarinya mai kyau, 'yar Fulani. Hauwa'u sunanta, ta gama sakandire ɗinta. Sai hanya-hanya yake yi ma danginsa, har ta kai ta kawo ya fara ɗauke ƙafarsa daga garinsu, don ana damunsa da maganar aurensa da Hauwa'u. Idan mahaifiyarsa ta tuntuɓe shi game da zancen aurensa, sai ya yi ta hanya-hanya yana cewa a jinkirta, akwai wasu shirye-shirye a gabansa, yana so ya kammala. Haka mahaifina ya yi ta shammatarsu har lokacin aurensa da Fatrika. Suka yi bikinsu ba tare da danginsa sun sani ba. A nan garin Jalingo ya samo wasu tsofaffi suka shige masa gaba, aka yi aka gama. Amarya ta tare a gidan angonta a cikin Jalingo, wata unguwa da gidajen ma'aikata suke, wato GRA. Mahaifina ya yi ta nuƙu-nuƙu, ya kasa shaidawa mahaifiyarsa da danginta cewar ya auri wacce ba Musulma ba. Amma duk daren daɗewa, abun ɓoye zai fito fili, haka duk nisan dare gari zai waye. Wani ɗan uwansa ne ya zo Jalingo, kuma aka fesa masa labari cewar Lamin fa ya yi aure tuntuni, wacce ya aura kuma ba Musulma ba ce, kuma ta ƙi musulunta. Bai yi wata-wata ba ya garzaya garin Gombe, ya shaidawa kakata da danginta halin da ɗansu Lamin yake ciki. Aka ce mahaifiyarsa faɗuwa ta yi, fuk ta suma. Dangi gaba ɗaya kuka suke yi tamkar gidan mutuwa. Ko da labari ya kai kunnen Lamin.
Cewar ya zo maza-maza a gida ana nemansa. Sun ji labarin auren da ya yi, sai ya ƙi zuwa garinsu kwata-kwata. 'Yan uwansa da yawa sun zo sun iske shi har Jalingo, sun yi faɗansu sun tafi, babu abin da ya ragu a jikin shi, don shi yanzu ya fara zama da matarsa babu mai raba su. Allah ya albarkace su da samun haihuwa, suka haife ni. Ko ban faɗa ba, kun san na yi kama da mahaifiyata ne tunda jama'a da yawa suna min kallon farar fata ce, 'yar ƙasar jajaye. Duk da idan ka ƙare min kallo za ka iya ganin ina kama da babana, amma na fi kama da mahaifiyata. Ta raɗa min suna Rufkatu. Mahaifina kuma ya tara musulmai ya yanka rago ya raɗa min sunan mahaifiyarsa Fatima. Nan aka sha rigima da mahaifiyata. Wai ita babu mai kiran 'yarta da sunan musulmai Fatima. Shi kuma ya ce ba zai kira 'yarsa da sunan Rafkatu ba. Mahaifina yana kirana da Fatima. Mutanen gari suna kirana da Firiti, ma'ana mai kyau. Kowanne suna ina amsawa. Amma da aka saka ni a makaranta, Rafkatu Lamin mahaifiyata ta sa aka rubuta. Ina da shekaru 4 aka haifi ƙanina. Kamar mu ɗaya, aka saka masa suna Bobi. Mahaifina ya raɗa masa suna Abubakar. Bayan ya shekara 2, aka haifi 'yar autarmu. Mahaifiyata na kiranta da suna Rebece. Mahaifina ya sa mata sunan ƙanwarsa mai bin sa Hajara. Ɓacin rai sosai ya dasu a zuciyar mahaifiyata. Don me mahaifina yake yanka mana rago yake raɗa mana sunayen musulmai, baya kiran mu da sunayen da ta raɗa mana? Bayan da shi aka yi yarjejeniya 'ya'yansu za su bi addininta. Ya ce ya yarda. Me yake nufi kuma yanzu? Faɗan safe daban na rana daban. Ya shaida mata shi ba wai yana nufin 'ya'yansa dole sai sun yi sallah ba. Amma shi abin kunya ne wataran su shiga danginsa a ji sunayensu ba na musulmai ba. Mahaifina yana ta aike a nemar masa gafara wajen mahaifiyarsa. A ce ta yafe masa, ya san ya yi mata laifi. Da ƙyar ya samu ta aiko masa da magana mai daɗi ta ce ta yafe masa, kuma tana masa fatan Allah ya shirye shi, ya kare shi daga barin addininsa, kamar yadda ya yarda ya haifi arna a cikinsa. Da ya ɗauki hutu a wajen aiki, mahaifiyata ma tana aiki a banki, ita ma ta ɗauki hutu. Aka yi mana hutu a makaranta mu ma, sai ya cika mu a mota muka nufi Gombe mu je mu ga danginsa, dangi kuma su gan mu. Mun sha wulaƙanci, mun ga takaici iri-iri, domin ɓaro-ɓaro ake nuna mana tsana da hantara. Domin ko randar kakarmu muka je muka buɗe muka sha ruwa, sai an fasa randar an sayo wata, wai marasa tsarki sun saka mata najasa. Ba mu isa mu zauna a kan tabarmarsu ba, balle abin sallarsu, sai a yi ta yayyafa ruwa ko ma a wanke gaba ɗaya. Mahaifiyata ta ji haushin wannan wulaƙanci da aka yi mata da 'ya'yanta sosai. Ta sha alwashin har abada ba za ta sake zuwa Gombe ba. Mahaifina ma bai ji daɗin yadda aka yi mana ba, amma ya kasa tarar danginsa balle ya ja wa kansa. Muka harhaɗo muka dawo gidanmu Jalingo. Yaren Fulatanci shi ne yaren da yawancin 'yan garin suke yi. Don haka Fulatanci mahaifina yake yi mana. Mahaifiyarmu ma haka, amma ta fi yi mana magana da Turanci, wasu lokutan da yarenta Ibo. Mai rainonmu da mijinta mai gadinmu suna zaune a boys quarters na gidanmu, su kuma yarensu Tangale ne, mutanen Billiri, ƙaramar hukumar Gombe. Tun muna yara suke yi mana yarensu, na tashi ina jin Tangalanci. Rayuwata tana cike da ruɗani, nakan kasa tantance wa zan bi, uwata ko ubana. Na tashi na ga mahaifina na yin sallah sau 5 a rana. Haka kuma na tashi na ga mahaifiyata tana zuwa wani waje suna bauta kullum. Ga ta ma'aikaciyar banki ce, tana fita aiki da sassafe, sai da yamma liƙis take dawowa gida.
Amma da zarar ta dawo, ko hutawa ba ta yi sai ta shirya ta nufi wajen bauta. Har dare suna addu'a. Ranar Asabar da Lahadi kuma sai ta shirya mu an yi mana ado ni da ƙannena mu tafi wajen bautarsu. Mu bar mahaifinmu a gida yana karatun jarida, wani lokaci yana karatun Ƙur'ani mai tsarki. Na fi son mahaifina fiye da mahaifiyata, saboda na fi zama da shi, don haka mun fi sabawa. To masu sauraro, bari mu dakata.